Ba kuma ba mu iya fassara irin posting ɗin da take yi. Wato shahararren jaruman nan Nafisa Abdullahi, wanda kama ita ma iya cewa lockdown ya rufe ta a cikin gida. Sai dai duba da cewar lockdown din yadda ya rufe jaruma daban-daban daga masana'antar Kannywood, ba su samun hanyar zuwa inda suke shaƙatawa, wasu kuma shirin fina-finai ya tsaya, haka zalika shaƙatawa da masoya duk ma iya cewa ya tsaya. Jarumar Nafisa Abdullahi, inda muka hange ta a shafinta na sada zumunta, wato babu abin da take posting sai dai wato hotuna irin na fulawoyi daban-daban. Wayannan hotuna suna nuna cewar ita jarumar ba ta da abin magana kuma ba ta da abin cewa, sai dai wannan posting din na shi wannan fulawoyi da take yi shine abin da take iya posting a wannan sati. Wannan shi yake nuna cewar jarumar tana cikin yanayi na ƙanshi, wato da dimatuwa da kuma jin daɗi. A inda ma muka hange a cikin posting din nata ɗaya daga ciki inda ta rubuta cewar "Elegance is quiet", wato ƙanshi yayi a rayuwa. Hakan da ya nuna cewar ita jarumar babu ruwanta da kowa, ba ta fushi da kowa, kuma sannan ba ta yaƙi da kowa. Hakan ya nuna cewar jaruma Nafisa Abdullahi hakikanin gaskiya, wato rayuwar da suke ta Turawa, hakan ya tabbata, kuma ta nuna shafinta na sada zumunta, wato Instagram ɗinta, kama da Twitter ta ɗinta, za ka cewar haka take fama da masoyanta. To mu ma dai na shafin gidan talabijin ɗin namu na MDTV Hausa ma iya cewar "Silence is the best of elegance", wato mu ma yin shiru mu kare bakinmu yana ɗaya daga cikin kyakkyawar kamshi. MDTV Hausa gidan talabijin ɗinku ne da muke kawo muku nishaɗi daban-daban, labari daga masana'antar Kannywood, labarin ban dariya, ban al'ajabi, wani lokacin ma har da ban haushi. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. MDTV ta ku ce.